Masu kallon gidan talabijin ɗin Unity TV, Bashir Musa ke muku lale marhaban da sake saduwa da ku a yau a cikin shirin namu na jaridunmu a yau. Shirin jaridunmu a yau shiri ne da ke tsokaci kan kanun labarai da jaridun cikin gida ke wallafawa. Masu kallonmu, yau take 1 ga watan Agustan shekara ta 2022, wanda ya zo daidai da 3 ga watan Almuharram ɗin shekara ta wato hijira bayan hijiran fiyayen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shekara 1444. Masu kallonmu, ni ne naku Bashir Musa. Kamar yadda kuka sani dai cewa shirin jaridunmu a yau shiri ne da ke tsokaci kan ababen da kanun labarai na cikin gida ke cewa. Shirin a yau za mu fara ne da wato jaridar The Nation, a yadda ta wallafa wannan babban labari da ke cewa a 'yan ta'adda na tserewa zuwa wato a jihar Nasarawa, a cewar gwamnan jihar wato Sule. Idan kuka duba shafi na 4 na jaridar The Nation, za ku ga ƙarin bayani akan wannan batu da shi gwamnan jihar ke cewa wato 'yan ta'adda daga wato jihohi irin su jihar Neja, irin su jihar Zamfara, irin su jihar Kaduna suna shigowa cikin jihar, a inda ake ci gaba da samun wato karuwar matsalar rashin tsaro a cikin wannan jiha. Muna fata dai wato hukumomi da abun ya shafa za su ɗau matakin gaggawa domin ganin cewa ita ma jihar Nasarawa ba a mai da ita kamar sauran jihohi na wato arewa maso yammacin ƙasar nan ba. Labari na gabar za mu ɗauka a cikin jaridar The Nation na cewa Najeriya da wasu ƙasashen nahiyar Afirka sun buƙaci ƙasashen G20, wato ƙungiyar nan na G20, ta wato ƙara musu wa'adin lokaci na biyan basussukan da ake bin su. Idan kuka duba shafi na 3, wannan labari ne a ɓangaren tattalin arziki don ganin cewa a ita ƙasa Najeriya da ma wasu ƙasashe a nan nahiyar Afirka inda suka buƙaci ƙarin wa'adi na biyan basussuka da suka karfa daga wajen wannan wato ƙungiya na G20. Sai labari na gaba da zamu ɗauka cikin jaridar wato The Nation a ɓangaren tsaro na cewa gwamnan jihar Kogi wato Bello ya dakatar da wani basarake, inda kuma ya aike da wato a sammaci wa shugaban ƙaramar hukuma bayan ɓarkewar rikici a Ajaokuta. Idan kuka duba shafi na 28, za ku ga cikakken bayani kan wato waɗanda suka rasa wato a rayukarsu a wannan rikici da ma abin da ya faru. A labari na ƙarshe da za mu ɗauka a cikin jaridar The Nation a yau na cewa kuma labari ne a ɓangaren wato wasanni, inda wato a ƙasar Ingila ta lashe gasar Euro na 22 na mata kenan bayan ta lallasa ƙasar Jamus da ci 2-1. Idan kuka duba shafi na 31, za ku ga cikakken wannan labari a cikin jaridar The Nation, kuma wato labari ne na wasanni wanda a wato wannan tarihi ne da ita ƙasar Ingila ta kafa, ganin cewa tun bayan kafuwar ita wannan wato tawaga na mata na ƙasar Ingila a shekara 56 kenan ba ta lashe wani babbar gasa ba kamar wannan gasa na Euro na 2022. Masu kallon mu, za mu kai ga jarida na gaba wadda ita ce jaridar a Vanguard. Jaridar Vanguard a yau ta wallafa wannan labari da ke cewa 'yan sanda wato a 'yan sandan ƙasar Italiya sun kama wani mutum da ya kashe wani ɗan Najeriya mai lalurar nakasa da duka. Idan kuka duba shafi na 6, za ku ga cikakken wannan labari dangane da kisan wani ɗan Najeriya mai lalurar wato nakasa da wani ya kama shi da duka har lahira. A labari na gaba da cewa ƙungiyar ISWAP ce ta kai wa sojoji hari kusa da dutsen Zuma, a cewar wani rahoto. A wannan rahoto, idan kuka duba shafi na 6, za ku ga wannan bayani da ita wannan rahoto ta yi na cewa wato ƙungiyar 'yan ta'adda na ISWAP ne suka kai hari wa sojoji a kusa da wato Zuma Rock. A labari na gaba na cewa ƙungiyar NCEF ta caccaki jam'iyyun APC da kuma PDP don ɗaukar musulmi 'yan takara a zaɓen 2023. Wannan labari ne a fagen siyasa, kuma shine babban labarin da ita jaridar wato Vanguard ta wallafa a wannan rana. Idan kuka duba shafi na 5, za ku ga cikakken rahoto Dangane da wannan ciccika da ita wannan ƙungiya na NCEF ta yi. Sai labari na ƙarshe da zamu ɗauka cikin jaridar Vanguard a yau na cewa a kuma fannin wasanni ne, Folashade ta lashe wa tawagar Najeriya zinari na biyu a inda ta kafa wani sabon tarihi a ci gaba da wannan gasa na wato Commonwealth Game kenan da ake fafatawa. Idan kuka duba shafi na 32 za ku ga cikakken wannan labari a cikin jaridar wato a Vanguard. Masu kallon mu, a daidai wannan lokaci kuma mun ɗauki jarida na gaba, wacce ita ce a jaridar a Daily Sun. Jaridar Daily Sun ta wallafa wannan labari dangane da maganar matsalar tsaro a Najeriya, inda ta ce ministoci, sanatoci da 'yan majalisun wakilai sun ƙauracewa jihohinsu, sun koma da zama a birnin tarayya Abuja. Wannan shine babban labarin da jaridar Daily Sun ta wallafa a wannan rana, kuma za ku ga cikakken rahoton ne a shafi na 5 na ita jaridar Daily Sun. Sai labari na gaba da za mu ɗauka na cewa hukumar NDLEA ta kama ƙwayar tramadol da ya kai darajar wato naira 2,700,000 a jihar Lagos. Idan kuka duba shafi na 4 a cikin jaridar Daily Sun za ku ga cikakke ko kuma ce ƙarin bayani dangane da wannan wato a batu. A sai labari na gaba da zamu ɗauka a cikin jaridar Daily Sun na cewa ƙungiyar Kiristocin Najeriya na kan wato reshen arewacin ƙasa ta wato ta yi kakkaurar suka ga wa shugaba Muhammadu Buhari da 'yan majalisu kan taɓarɓarewar tsaro. Idan kuka duba shafi na 6 a cikin jaridar Daily Sun za ku ga wannan suka da ita ƙungiyar kan reshen arewacin ƙasa ta yi. Sai labari na ƙarshe da zamu ɗauka a cikin jaridar Daily Sun na cewa kuma a ɓangaren wasanni ne wato har wa yau shine wato Najeriya za ta fafata da ƙasar India a wasan table tennis a matakin wato semi-finals kenan na gasar Commonwealth Game. Idan kuka duba shafi na 30 za ku ga cikakken wannan labari, inda ana ci gaba da samun nasarori da dama a wannan gasa na Commonwealth Game. Idan ba ku manta ba, wannan gasa gasa ce da ya tattaro dukkanin wato ƙasashen da a Ingila ta reno su. Masu kallonmu, za mu kai ga ɗaukar jarida na ƙarshe a cikin shirin namu a yau, wadda kuma ita ce jaridar Leadership. Jaridar Leadership a yau ta wallafa wannan labari da ke cewa gwamnonin jam'iyyar PDP sun gana da Wike yayin da Obasanjo da Tambuwal suka yi wani zama. Idan kuka duba shafi na 37 a cikin jaridar wato Leadership za ku ga cikakken wannan rahoto dangane da zama da shi Obasanjo, tsohon shugaban ƙasa Chief Olusegun Obasanjo, ya yi da shi wato gwamnan jihar Sokoto a wato Tambuwal, a da wannan ganawa da Wike ya yi da gwamnonin wato a jam'iyyar a PDP da ma wasu shugabanni na jam'iyyar. Duk wannan dai bai zai rasa nasaba akan wato turka-turka da ake ci gaba da samu a cikin jam'iyyar wato PDP ba, dangane da rashin ɗaukar Wike a matsayin mataimakin Atiku Abubakar a zaɓen 2023 bayan ya sha kayi a zaɓen fidda gwani na ɗan takarar shugaban ƙasa na ita jam'iyyar PDP ɗin, a inda Atiku ya ɗauki wato gwamnan jihar a Delta Ifeanyi Okowa a matsayin mataimakin nasa, inda wasu suna shari'a kan cewa ba mamaki Wike ya iya canza sheka. To amma a makon da ya gabata Wike ya fito inda ya caccaki Atiku kuma ya ce shi dai yana nan daren dandam a jam'iyyar PDP. Labari na gaba za mu ɗauka a cikin jaridar wato a Leadership na cewa dangane har yanzu da zaɓen 2023 mai zuwa, wato an samu mata guda 10 ne waɗanda suka tsaya takarar wato kujeran gwamna a jihohi daban-daban, a inda kuma gefe guda aka samu wasu 24 mata waɗanda suka zamanto za su tsaya a matsayin mataimakiya ko kuma na ce mataimaka ma gwamnan da ya lashe zaɓen fidda gwani na jam'iyyoyi daban-daban a jihohi. Idan kuka duba shafi na 4 za ku ga su wane ne matan da suka zamanto wato 'yan takarar gwamna a jam'iyyun nasu a inda za a fafata a 2023. Sai labari na gaba da za mu ɗauka a cikin jaridar wato Leadership na cewa rundunar 'yan sanda ta sanarwa wato kwamandodinta da ma DPO DPO akan cewa su zauna cikin shirin kwata kwana a jihar Lagos kenan. Wannan labari na shafi na 4 Dangane da samun rahotanni na cewa wato ƙungiyoyin 'yan ta'adda daban-daban suna shirin kai wato hare-hare a wasu birane da kuma jihohi da dama, wanda jihar Lagos na ɗaya daga cikin jihar da ake zaton cewa za a kai wannan hare-hare. A labari na ƙarshe da za mu ɗauka a yau a cikin jaridar wato Leadership na cewa a ɓangaren kiwon lafiya ne, akwai barazanar shiga yajin aiki na ƙasa a inda ƙungiyar likitocin cikin gida masu neman ƙwarewa ta baiwa a gwamnatin tarayya wa'adin mako 2. Masu kallon mu, tabbas wannan ba lokaci ba ne ba da ake buƙatar malaman kiwon lafiya su tafi wato yajin aiki, lura da cewa ƙungiyar malaman jami'o'i wato ASUU na wannan yajin aiki, yanzu kuma a ce ƙungiyar wato a ko kuma ce likitoci su fada cikin wannan yajin aiki, za mu ce lalle abun ya yi wa wannan ƙasa yawa. To amma muna fatan cewa a gwamnatin tarayya za ta zauna da su domin ganin cewa an magance kowace irin matsala ce ba tare da faɗawa yajin aiki ba. Masu kallon mu, a nan ne kuma muka kawo ƙarshen gabatar da shirin namu na jaridunmu a yau. A madadin ɗaukacin ma'aikata na sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan talabijin ɗin Unity TV, ni Bashir Musa da na gabatar da shirin ke muku fatan alkhairi da fatan kun ji daɗin kasancewa tare da mu, kuma za ku ci gaba da kasancewa da jin daɗin ku tare da shirye-shirye da tashar Unity TV ke gabatar muku da su.